Mutane fiye da 1,000 sun mutu a Spain sakamakon tsananin zafi da ƙasar ke fuskanta. Ana ci gaba da laliban waɗanda ke da sauran numfashi mako guda bayan aukuwar girgizar ƙasa a Venezuela. Masu gabatar da ƙara a Jamus sun kama wani mutum da ake zargi da hannu a kisan ƙare dangi a Rwanda. Mutane fiye da 1,000 sun mutu a ƙasar Spain sakamakon tsananin zafi da aka fuskanta a baya-bayan nan. Jami'ai sun ce ƙasar ta fuskanci yanayin zafi mafi tsanani wanda ba taɓa ganin irinsa ba. Cibiyar lafiya ta Carlos III a Spain ta ce an samu aukuwar mace-mace masu nasaba da yanayin zafi na mutum 1,028 a lokacin tsananin zafin a watan da ya gabata. Adadin ya rabanya alkalman mutum 407 da suka rasu saboda zafi a watan Yunin 2025. A ranar 23 ga watan Yuni da yanayin zafin ya kai kololuwa, mutane miliyan 35,700, kwatankwacin kashi 73 cikin 100 na al'ummar Spain, sun samu kansu cikin haɗarin rashin lafiya saboda tsananin zafi. Jama'a a Venezuela, tare da taimako daga ƙasashen duniya, suna ci gaba da laliban mutanen da ke da sauran numfashi a cikin baraguzan gine-gine mako guda bayan gagarumar girgizar ƙasa da ta hallaka mutane kusan 2,000, yayin da wasu dubbai har yanzu ba a gano su ba. Waɗanda suka tsira na cikin yanayi na jimami tare da fama da ƙarancin abinci da matsuguni. A jiya Talata an sami ceto wani yaro ɗan shekaru 3 da haihuwa daga baraguzan gine-gine a birnin Caracas, a cewar masu aikin ceto 'yan ƙasar Jordan da suka kai ɗauki. Girgizar ƙasar mai ƙarfin maki 7.2 a ma'aunin Richter da kuma amo na biyu mai ƙarfin maki 7.5 ta kasance girgizar ƙasa mafi muni da aka samu a tsawon tarihi a kudancin Amurka. Ƙungiyar Tarayyar Turai a yau Laraba ta sanya harajin euro 3 akan ƙananan kaya da aka yi odarsu ta yanar gizo a wani mataki na daƙile abin da ta kira wani matsayi na rashin adalci na gogayar cinikayya daga masu sayar da kaya ta yanar gizo, musamman kamfanoni kamar Shein na China da Temu da kuma AliExpress. Wannan na zuwa ne yayin da aka sami karuwar ƙananan kayayyaki da aka shigo da su cikin Turai waɗanda a baya aka ɗaukewa haraji ƙarƙashin dokar cewa duk kayan da kuɗinsa ya gaza euro 150 ba za a biya masa haraji ba. Amma aka shigo da kayayyakin da kuɗinsu ya tashi daga euro biliyan 1 da miliyan 400 a shekarar 2022 zuwa euro biliyan 5 da miliyan 800 a 2025. Hukumar Tarayyar Turai wadda ke sa ido kan manufofin kasuwanci na EU ta ce matakin zai hana kamfanonin waje masu sayar da kaya ta yanar gizo ci da gumin kamfanonin gida masu sayar da kaya a shaguna, sannan zai hana shigo da kayan da ba su cika ingancin, wato sharaɗin inganci na Tarayyar Turai ba. A watan Mayun da ya gabata sai da aka yi wa wani kamfanin China tare euro miliyan 200 saboda shigo da kayan da ba su cika sharaɗin inganci ba cikin ƙasashen Turai da suka hada da kayan wasa na yara kamar tsana da kuma ƙananan kayan latironi. To, labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Masu gabatar da kara a Jamus sun kama wani mutum da ake zargi da hannu a kisan ƙare dangi da ya auku 1994 a ƙasar Rwanda, inda aka hallaka mutane fiye da 800,000 'yan kabilar Tutsi da kuma 'yan Hutu masu sassaucin ra'ayi. Tuni dama Jamus ta hukunta wasu da dama da ake zargi da hannu a kisan ƙare dangin a ƙarƙashin tsarin hukuncin, wato tsarin hukunci na ƙasa da ƙasa da ya ba da dama ga kotuna a ƙasar su gudanar da shari'a kan wasu manyan laifuka na ƙasa da ƙasa, ko da kuwa a ina aka aikata laifin. Mutumin da aka kama a tsakiyar jihar Hesse da aka yi wa lakabi da suna Innocent S, ana tuhumarsa da ba da umarnin kashe mutane 25 'yan kabilar Tutsi a lokacin da yake mataimakin magajin gari na Kayove da ke arewa maso yammacin Rwanda. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta duniya Amnesty International ta ce rundunar sa kai ta RSF a Sudan ta aikata laifukan kisan gilla da cin zarafin bil'adama a birnin Alfasha a yaƙin da take yi da sojojin gwamnati. Mummunan yaƙin basasar na Sudan tsakanin sojojin gwamnati da RSF, wanda ya faru tun shekarar 2023, ya halaka dubban jama'a da jikata wasu miliyoyi.
Wani kwamitin bincike mai zaman kansa na tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya a watan Fabrairu ya ce laifukan da aka aikata a harin da aka kai birnin na El Fasher a arewacin Darfur na ɗauke da dukkan nau'o'i na kisan ƙare dangi. To, ƙarshen labaran duniya kenan a halin yanzu.
Wanda Abdullahi Tanko Bala ya fassara ya kuma karanto mana daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin namu na yau za a ji kotun kolin Amurka ta yi fatali da yunkurin shugaba Donald Trump na kawo ƙarshen tsarin baiwa duk wanda aka haifa a ƙasa zama ɗan ƙasa kai tsaye. A fagen shirye-shirye muna tafi da shirinmu na abu namu maganin akwabe mu da kuma shirin darasin rayuwa. Amma kafin mu je gare su, za mu fara ɗauko tushen rahotanninmu daga tarayyar Najeriya, inda gwamnatin Najeriya ta sanar da soke tsarin karatu na JSS da SSS, wato shekaru 3 a ƙaramar sakandare da kuma 3 a babban sakandare a ƙasar. Inda a yanzu ta bullo da sabon tsari da ɗalibai za su kwashe shekaru 12 suna karatu. Wannan ya kawar da tsarin karatu na 6334 da tun a shekarar 1982 ake amfani da shi a ƙasar, kan cewa ya gaza cimma bukatunsa. Tuni dai wannan ya sanya mai da martani, musamman ma daga malaman makaranta a ƙasar. Wakilin da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, na ɗauke da ƙarin bayani.
Sabon tsarin karatu ne da ma'aikatar ilimi ta Najeriya ta sanar, wanda ya karkasa karatun bokon ga ɗaliban Najeriya zuwa gida uku. Wato karatun dole kuma wajibi na share fage da kuma mataki na zurfafawa, sannan sai karatun manyan makarantu na jami'o'i da kwalejojin ilimi. A jere kuma tilas yara za su kwashe shekaru 12 cir ne suna karatu a ƙasar kafin su shiga jami'a da manyan makarantu. Ministan ilimin Najeriya Tunji Alausa, da ya sanar da wannan sabon tsari, ya ce gwamnatin ta gano cewa tsarin karatu na bai ɗaya na shekaru 6 a firamare, 3 a ƙaramar sakandare, 3 a babban sakandare da 4 a jami'a ya gaza cimma manufarsa da ta sa aka bullo da shi shekaru 44 da suka gabata.
We have an entire ecosystem.
Ya ce ɗaukacin tsarin da muke da shi na ilimin ne ke buƙatar a samar masa da wani sabon tsari na ci gaba, domin an bar wagegen giɓi saboda tsarin da muke da shi, kuma ba wanda ke ƙoƙarin cike wannan giɓin. Don haka muka ɗauki wannan ƙuduri na mu tabbatar da makarantunmu sun zama wuri na samun ilimi don rayuwa, inda ɗalibai za su yi karatu, malamai kuma suna koyarwa, mu samu bunƙasar al'umma.
Communities thrive.
Ma'aikatar ilimi ta Najeriya ta bayyana cewa alƙaluman da ta tattara ya nuna cewa Najeriya na da makarantun firamare 80,000, amma kuma ƙananan makarantun sakandare 15,000 kaɗai ake da su. Duk da cewa akwai yara miliyan 24 da ke shiga makarantun firamare, miliyan 4 ne kaɗai ke kammala karatun sakandare, sauran miliyan 20 ana barin su suna gararan ba a matsayin yaran da ba sa karatu. Farfesa Lawal Garba Sani malami ne a fannin ingancin ilimin boko a cibiyar ilimi ta tarayya, ya bayyana fahimtarsa akan wannan canji da ya ce a hangensa akwai alheri mai yawa.
Yaro zai fara karatun shi ne tun daga shekara 6 zuwa 7 ya shiga firamare har ya wuce zuwa jami'a ba tare da an samu wani tsaiko ko in ce tangarɗa ba. Yaro yana gamawa za ga cewa ga takardun shi na gama karatu, na kammala karatu, ga kuma sana'an da ya riƙe a hannunsa, ta yadda idan aka ce mai zo ga aiki a waje kaza, zai ce a'a, ba da shi ba ba.
Daukacin manhajar karatun boko na Najeriya ne dai aka yi wa garan bawul a wannan sabon tsarin. Duka ƙoƙari na tabbatar da samun ilimi da koyon sana'o'i domin jefar tsuntsaye biyu da dutse ɗaya ga ɗaliban Najeriya, kamar yadda ake a wasu ƙasashe da suka ci gaba. Amma ga Malam Hassan Sardauna, masani a fannin ilimin boko a Abuja, ya bayyana cewa.
Kafin can sanda muke yara, akwai abin da ake kira class 7, na shekara 7 a firamare. Sannan kafin wannan an yi su middle school. Duka wayannan tarihi ne ake sauyawa na tsarin karatu da yake tafiya da zamani. To wannan ba ƙaramin da baibayi za ta yi wa ilimin Najeriya ba, musamman daga firamare zuwa sakandare. Za a zo da wani abu sabo ne wadda sai an koya. A wannan duniyar ta yau ɗin nan an riga an wuce wannan irin tunanin mutane. A ce duk lokaci ana sauye-sauyen da babu dalili.
Ra'ayoyi dai sun sha bamban a tsakanin iyayen yara a Najeriya waɗanda su ne kai tsaye abin zai shafa.
Mafi yawansu ma har yanzu ba su kai ga fahimtar wannan sabon tsari ba, domin suna masa karatun ta nutsu ne su san inda aka dosa. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna a tarayya ta Najeriya, inda yayin da matsalar tsaro ke ƙara ƙamari, wata ƙungiya da ke bin diddigin kisan fararen hula da sunan addini ta ce an kashe 'yan ƙasar sama da 80,000 a shekaru 6 da suka gabata. Rahoton ya ce yawan waɗanda barayin daji suka hallaka ya ninka gida huɗu na kisan da mayaƙan Boko Haram da ma na IS suka gudana a shekaru na wannan bincike nasu. Daga Abuja, Ubale Musa na ɗauki da ƙarin bayani.
Rahoton da ke zaman irinsa na farko da ya mai da kai bisa kisa cikin sunan addini da ya ce 'yan Najeriya 79,000 ne aka hallaka cikin ƙasar daga shekara ta 2020 zuwa 2026, ko bayan wasu kusan 35,000 da aka sace a shekarun guda shida. Kuma mafi ɗauka ta hankalin cibiyar da ke ƙarin bin diddigi na 'yancin addini a nahiyar Afirka dai na zaman ɓarayin daji da mafi yawan suke zaman ƙabila ta Fulani, kuma ke ƙara bayyana cikin sahun gaba bisa kisa da ma satar al'umma. Kuma yawan kisan da cibiyar ta ikirarin ɓarayin daji sun aikata a shekarun guda shida dai ya kai 1,000 har 18, a yan kuma da ƙungiyoyin Boko na Haram da ISWAP suka hallaka mutane guda 4,000. Adadin da ya ninka gida huɗu ya kuma fitar da girma a rawa ta ɓarayin dajin cikin kisa da sunan addini a ɗaukacin tarayyar Najeriya. Cibiyar ta Observatory for Religious Freedom dai ta ce ana kai hari kusan sau bakwai a kowace rana da kisan abin da ya kai mutane 35 a cikin tarayyar Najeriya a shekarun shida. Kuma a inda aka kashe Kiristoci 28,000, Musulmi 1,000 har 13 aka hallaka a rahoton na cibiyar. Rabaran Emmanuel Ozumba na zaman daraktan ilmantarwa na ƙungiyar Kiristocin tarayyar Najeriya ta kan.
Waɗanda suke neman tayar mana da hankali, suke kawo tashe-tashe hankulan nan, suke haɗa kan mutane, su zo su kashe Krista nan, su kashe Musulmi a can, domin a ce a Musulmai ne suka kai hari suka kashe Krista, ko kuma a ce Krista ne suka kai hari suka kashe Musulmai. Wannan ba shine maganan ba. Maganan ɗin shine ya kamata a duba su wane ne waɗannan makiyan ƙasar Najeriya ke kai hare-hare a wurare daban-daban, a Zamfara, a Katsina, a Kebbi, a Plateau, a Benue, a Kwara. Waɗannan mutanen nan su ne makiyan Najeriya.
A cikin sunan addini ne dai dama aka tsohon baki da kafar ƙasashe na waje a cikin tarayyar Najeriya. To sai dai kuma rikicin da ke cikin ƙasar a halin yanzu. Kuma a tunanin Usman Baba da ke zaman shugaba na ƙungiyar Miyetti Allah da ke kare muradu na Fulani, ya wuce da sanin addini ya zuwa ga tattalin arziki da mazamantakewa a ƙasar.
Shin wannan cibiya da suka yi wannan ƙididdigan, alƙalamansu kuma ya bincika 'yan sa kai su kuma a ƙididdigan nawa ne mace-mace da ya faru daga aukuwansu? Kashe-kashen akwai na 'yan ta'adda wanda suke yi don addini, akwai na barayin shanu da masu satan mutane wanda akan samu matasan Fulani a ciki. To akwai kuma na su 'yan sa kai wanda su yawanci kuma sukan kai ma Fulani din ne da ƙoƙarin ramuwa da tsammanin cewa Fulani su suke aikata musu ire-iren irin waɗannan abubuwan. In ka duba rayuka da aka rasa a Katsina da Zamfara, an rasa su ne don aukuwan ire-iren irin waɗannan abubuwan.
Wata ƙididdiga dai ta ce a ƙara ɓarayin dajin 30,000 ne ke a dazuka kusan 1,000 da ke a tarayyar Najeriya suna kisa suna kuma karɓar fansa. Yahuza Getso da yana cire cikin batun tsaro, kuma ce da akwai bambanci a tsakanin kisa irin na masu aƙida da masu tunanin dukiya da ke a tarayyar Najeriya a halin yanzu.
Akwai haɗari matuƙa ga wanda zai iya aikata laifi bayan kwana 3 ya yi tafiyar da za ta iya kaiwa kilomita 4,000, kuma wanda yake rayuwa a wasu gurare waɗanda baka da tabbas. Ya fi haɗari ya miƙa makami a hannun jahili fiye da ka ce wanda yake mai ilimi.
Najeriya dai na da nisa ƙoƙarin tunkarar annobar da ke ɗaukar launin addini da ƙabila, abubuwa guda biyu da ke zama mafi hatsari ga makoma ta ƙasar. A cikin sunan addini da ƙabila ne dai aka kisan kiyashi a Rwanda a shekarun 1990. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To madalla, masu sauraro, kada ku sha'afa, waɗannan rahotanni na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW a cikin shirinmu na rana tare da ni Binta Aliyu Zurmi. Kuma za a iya kasancewa da wannan shirin kai tsaye a shafinmu na YouTube DW Hausa da babban shafinmu na intanet dw.com/hausa gami da shafinmu na Facebook. Kafin shirin ya ci gaba, bari mu ɗan numfasa. To.
To yanzu bari mu je Jamhuriyar Nijar, inda mahukunta a ƙasar ta da Bankin Duniya sun sake jaddada aniyarsu ta farfado da aikin madatsar ruwa ta Kan Daji. Wata babbar tawaga ta Bankin Duniya ƙarƙashin jagorancin daraktan yankin yammacin Afirka da tsakiya, Mr. Shakib Janan, ta yi zaman aiki da ɓangaren hukumomi na Nijar don gano matsaloli da ke kawo cikas ga ci gaban wannan aikin. Wakilinmu da ke Mai Salisu Bukari na ɗauke da rahoto.
A cewar jagoran tafiyar Mr. Shekib Jenan, daraktan Bankin Duniya da ke kula da yankin yammaci da kuma tsakiyar Afirka, tattaunawar ta ba da damar yin bitar manyan matsaloli da aikin ke fuskanta da kuma hanyoyin da ake ganin za a bi domin hanzarta aiwatar da shi, wanda bayan da ya tattauna da ministocin sufuri da na kuɗi, Mr. Jenan ya kuma sake nanata alkawarin Bankin Duniya na tallafawa ƙasar ta Nijar wajen cimma wannan katafaren aiki da Nijar ɗin take fatan ganin ya kammala.
On a passé en revue tous les obstacles qui sont
Ya ce, mun yi bitar matsaloli da ke da akwai da hanyoyin da ta kamata a bi wajen magance su. Mun samu tattaunawa mai armashi tare da ministan suhuri na ƙasa, wanda shi ne uban ƙungiya na madatsar ruwa ta Kan Daji. Mun kuma tattauna da ministan kuɗi da shi ma yake da jajircewa cikin wannan tsari na ganin ya gudana. Mun tattauna hanyoyin samar da mafita, kuma ina ganin ba da wani ɗaukan lokaci ba za mu aiwatar da su don ci gaban aikin ta yadda za a kai ga cimma nasara a wannan katafaren tsari da Nijar ta sawa gaba. Babban abu ne da zai taimaka wajen samar da cikakkar kariya a fannin abinci da kula da albarkatun ruwa mai ɗorewa da samar da makamashi da kuma ci gaban noma da masana'antu a ƙasar ta Nijar.
La transformation industrielle.
Ana iya cewa wannan aiki ya somo ne tun a shekara ta 2005 lokacin tsohon shugaban ƙasa marigayi Tanja Mamadu, wanda shi ma a lokacinsa ya jajirce wajen ganin an aiwatar da wannan madatsar ruwa ta Kan Daji, sai dai haƙar bata cimma ruwa ba. A shekara ta 2012 dai wasu cibiyoyin bincike sun aiwatar da bincike na duba tsarin yiwuwar wannan aiki da filin da ya dace da aikin da kuma irin itacen da ya kamata a samar. Sai dai binciken ya gano cewa ala tilas ana buƙatar cikakken goyon baya na al'ummar yankin. Hussaini Bakabe injiniya ne na ma'aikatar gidan gona da a yanzu ya ritaya, shine ya jagoranci wancan bincike na 2012.
Kasan shi bisa ga ni takardun da na sani an yi a lokacina. Shi wannan barrage de Kandadji tsakanin gari da rigage 360 da wani abu za a tadawa. Su wa'annan suna cikin gurbin ruwan ne wanda dole sai an tada su, in ba haka ruwa zai cin su ba. To kenan kaga wannan ba ƙaramin aiki ba ne.
Shi dai wannan aiki na madatsar ruwa ta Kan Daji da zai ci kimanin eka 3,000 zuwa 4,000, katafaren aiki ne da ya kamata a nemi dukkanin hanyoyin da ke kawo cikas don magance su, musamman ma tare da haɗin kan kowa da kowa.
Shi wannan aiki yana da kuɗi da yawa da za a kashewa. Kenan tunda Nijar ce ta ɗauki nauyin ta yi wannan aikin, ya kamata su mutane su tausayawa a samu a yi wannan aikin. Kamar ni shawarar da za na ba da ce kenan. In dai suna son a yi wannan aikin, to ya kamata su gwadi suna so shine su ba da dama su tashi a yi wannan aikin.
Shi wannan aiki na baraji da Kan Daji ko madatsar ruwa ta Kan Daji an somo tunanin shi ne tun a lokacin Turawa suna mulki a ƙasar ta Nijar a watan Mayu na 1960, tun kafin Najeriya ta yi nata madatsar ruwa ta Kanji mai faɗin murabba'in metar kare 300,000, wadda suka yi ta cikin shekaru 4. Ta sabili da haka ne ake ganin ya dace a yi zama na musamman domin samun cikakkar mafita bayan sama da shekaru 20 ana fama ba tare da wannan aiki na baraji da Kan Daji ya kai gaci ba. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a Jamhuriyar Nijar.
To daga Jamhuriyar Nijar yanzu kuma bari mu karkata akala shirin ya zuwa Amurka, inda kotun kolin ƙasar ta yi fatali da yunkurin shugaba Donald Trump na kawo ƙarshen tsarin baiwa duk wanda aka haifa a ƙasar zama ɗan ƙasa kai tsaye. Matakin da ya tabbatar da cewar dokar da aka shafa fiye da shekaru 150 ana aiwatarwa za ta ci gaba da aiki. Ga ƙarin bayani cikin wannan rahoton da Abdulrahim Hassan ya haɗa mana.
Tun bayan komawarsa fadar White House a wa'adi na biyu, ɗaya daga cikin matakan farko da shugaba Trump ya ɗauka shine ƙoƙarin sake fassara sashi na 14 na kundin tsarin mulkin Amurka, wanda tun a shekarar 1868 ya tabbatar da cewa duk wanda aka haifa a cikin ƙasar kuma yake ƙarƙashin ikon dokokinta ɗan ƙasar Amurka ne. Sai dai kotun koli ta ƙi amincewa da wannan mataki da Trump yake ƙoƙarin ganin ya fasalta shi.
Lamarin da ya jawo farin ciki daga ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam. Lydia Walter Rodriguez shugaba ce a ɗaya daga cikin ƙungiyoyi da ke kare haƙƙin baƙi a Amurka.
I am here to let every young person know to speak up against attacks on